وصلاة وسلاما على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga darasi na 20 daidai, shafi na 38 a wannan littafi Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna, daidai gaba ta 3. Malai ya ce tarbiyatuhu ala ta'ati Allah wa ta'ati rasulillah. Yana daga cikin manyan tarbiyoyi na ainihin abin da ya shafi 'ya'yanmu shine mu tarbiyyantar da su akan biyayya ga Allah da manzo. Wannan tarbiyya zuwa biyayya ga Allah maɗaukaki da manzo, mala ya ce min aujabil wajibati ala alwalidayn tarbiyatul abna'i ala ta'ati Allah wa ta'ati rasulih wa ta'zimi amri Allah wa amri rasulih. Yace yana daga cikin manyan wajibabbu ga ainihin iyaye guda biyu su tarbiyyantar da 'ya'yansu akan biyayya ga Allah maɗaukaki da manzo, kuma su azzama al'amarin Allah da kuma al'amarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkaru bil ayati wal ahadith ad-dallati ala ta'ati Allah wa ta'ati rasulih. Yace za a tunatar da yaro idan ya kai matakin hankalta, za a tunatar da shi da ayoyi da hadisai waɗanda suke ishara kan biyayya ga Allah maɗaukaki da kuma manzo. Misali daga ciki, qala ta'ala wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda zai wa Allah maɗaukaki da manzo da'a biyayya ya tarbiyyantu akan wannan turba, to wannan yana tare da mutanen da Allah maɗaukaki ya yi musu ni'ima daga cikin jerin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihan bayi. Waɗannan idan ya kasance su ne abokan mutum, to babu shakka wannan rufqa, wannan abokantaka da abokai, wannan ni'ima ta yi kyau. Wa hasuna ula'ika rafiqa, ai hasuna ha'ula'i rufaqa. Waɗannan akwai kyakkyawan tarayya idan har mutum ya shiga cikinsu, to an samu husnul rifqa, kyakkyawan wato tarayya da ainihin mutanen da suke na kusa da Allah irin waɗannan. Yace wa ta'atullahi taqtadi ifradahu bil ibadati wa adam al ishraki bi. Biyayya ga Allah maɗaukaki ta wajabta kadai tashi shi kadai da ibada ba tare da shirka da shi ba. Idan biyayya tana haɗe da shirka, to wannan ba a kiranta biyayya, wannan ta zama wani abu ne daban. Wa taqtadi mahabbatar rasuli sallallahu alaihi wa sallama ta'atahu fi ma amar. Wannan biyayya haka tana wajibtawa akan mutum ya kaunaci manzo sallallahu alaihi wa sallam, yayi masa biyayya cikin umarni da yayi. Wa tasdiqahu fi ma akhbar, da kuma gaskanta shi cikin labarin da ya bayar. Labarin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar sai a gaskanta shi a cikin wannan labari. Wajtinaba ma naha anhu wa zajar, haka kuma ana yasanci abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hani a kansa kuma ya tsoratar. Wa alla yu'bada Allah illa bima shara, kada bauta wa Allah maɗaukaki sai abin da Allah ya sharanta. Wannan ka'ida zaka ganta da yawa a kutub na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ma yana yawan faɗinta saboda tasirantuwansa da ainihin kutub na Ibn Taymiyyah. Yace wa yuhaddaru min al-ma'siyati lillahi wa lirrasul, za a gargaɗi yaro daga ainihin saba wa Allah maɗaukaki da manzo. Wa annaha sababun li dukhulin nar, wannan ma'siya da ainihin yaro zai wa Allah da manzo za ta iya zama sababi na shigan wuta, saboda haka yayi hattara. قال تعالى يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Ranan da fiskokinsu Za su yi ta kai komo a cikin wuta, sai su ce ya laitana, ya kai mu da nadamunmu, ina ma a ce mun yi wa Allah da manzo biyayya. Ashe kenan za su yi nadama, kuma sun yadda cewa wasu sun batar da su, sun batar da su. Ahlun nar sun yadda cewa wasu sun batar da su. Wa ma adallana illa almujrimun, babu wanda ya batar da mu sai mujrimai azzalimai, mutanen da ba biyayya suka yi wa Allah ba. Yace wal yakun alwalidan qudwatan salihah, iyaye guda biyu su kasance abin koyi na gari a babin awamir umarni da a babin hani, su kasance iyaye na gari, qudwatan salihah, abin koyi na gari lil ibni, ga ainihin ɗansu. Kar su kasance su faɗi alkhairi ba su aikata shi, wato kar aikinsu ya saba wa maganansu ko maganansu ya saba wa aikinsu. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa ma uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum an. To iyaye su kasance qudwa hasana, abun koyi, qudwa saliha, abun koyi salihi mai kyau. ‘Ya'yansu su karɓi addini da kyawawan halayya daga wajensu. Fi imtithalihima li amrillahi wa amri rasul, iyaye su kasance abun koyi nagari wajen ainihin biyayyansu ga umarnin Allah da kuma umarnin manzo. Iyaye su kasance haka idan suna so ‘ya'yansu su zama shiryayyu, to su ma su kasance haka. Wannan shine ƙarshen gaba ta uku. Sai abu na huɗu, gaba ta huɗu, tarbiyatuhum ala mahabbati ulama'i wa wulati al-amr. Ana so mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan ƙaunan malamai da kuma wa wulati al-amr, da ainihin shugabanni majibinta al'amari. Saboda waɗannan ɓangarori guda biyu su ne suke kula da ainihin sha'anin ɗan adam gaba ɗaya, da abin da ya shafi mulki, jagorantar jiki kenan, da abin da ya shafi ruhi. Waɗannan gaba ɗayansu su ne suke kula da wannan ɓangare guda biyu. Al'ulama suna kula da ruhi da addini, su kuma shugabanni suna kula da ainihin gangan jikin mutane da al'amura na rayuwa. Malamai su ne shugabannin addini, su waɗannan ko su ne shugabannin duniya. Kuma matuƙar kana raye kana da buƙatan abubuwan nan guda biyu, kana da buƙatan addini, kana buƙatan duniya. Addini kana so a bayyana maka, duniya kuma kana so a tsara maka, a sa ka kai, a sa ka ka bari. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke da kima sosai a tarbiyyantar da ‘ya'ya a kansu. Malam ya ce min al'umuri muhimma allati yanbaghi lil aba'i wal ummahati al'inayatu biha tarbiyatu al-abna'i ala mahabbati al-ulama'i wa wulati al-amr. Wato yana daga cikin al'amura masu muhimmanci wanda ya dace sosai ya wajaba ga iyaye maza da mata su ba da kulawa da himmantuwa a kai, shine su tarbiyyantar da 'ya'yansu akan ƙaunan malamai da shugabanni majibinta al'amari. Li'anna al'ulama'a warathatul anbiya, saboda malamai su ne magada annabawa. Wal anbiya'u lam yuwarrithu dirhaman wala dinara, su kuma al'anbiya annabawa ba su gadar da dirhami ba, su gadar da dinari ba, ma'ana ba su gadar da duniya ba, ba su zo don neman duniya ba. Shi yasa duk wanda ya fi tsantseni da nesantan duniya to ya fi kamala, ko da cikin malamai ne. Duk wanda yake tsunduma cikin duniya to za a same shi da ɓangarori na naƙasu ko da ya samu tsira. Innama warisul ilma faman akhadahu akhadha bi hazzin wafirin min mirathihim. Malamai sun gadar da ilimi ne kawai, ilimi ne suka gada kuma ilimi ne suke gadarwa, sun karɓa daga wajen annabawa. Faman akhadahu, wanda ya karɓe shi, akhadha bi hazzin wafir, wannan babu shakka ya dace yayi riko da rabo cikakke mai tarin yawa min mirathihim, daga ainihin gadon annabawa. Wanda kuma bai samu komai ba, an tarbiyyantar da shi kan kiyayya ga malamai a wannan janibi, to ba zai samu komai na ilimi ba, al'amuransa lahiransa ba za ta gyaru ba.
Dan Allah maɗaukaki bayan zuwan annabi ba zai sake turo da wani annabi ba, kuma ba zai sa mala'ika ya sauka ya karantar da mu ba. Sai dai annabi ya karantar da sahabbai, sahabbai su karantar da na bayansu, har ya kai mu yanzu. Mu ma za mu tafi mu bar mana bayanmu. To wannan shine abin da za ka mai da hankali a kansa wajen tarbiyyantar da 'yanka, wannan yana daga ciki. Wali annal ulama'a idza shukkika fihim, saboda su malamai idan aka yi shakka a kansu, an ce malamai makwaɗaita ne, ba mutanen kirki ba ne, ai kaza ne, ga aibinsu, ga aibinsu, aka tona kai abubuwa, ana so ai kan ai koyi, ai kallon bature shine jarumi. Sai kaga mutane suna rusa kiman malamai, bature kuma ba sa cewa komai a kansa. To wannan aibi ne babba. Idan aka yi shakka kan kiman malamai da amfanin malamai da darajar malamai, aka ceta musu alfarma, aka ci mutuncinsu, aka kaskantar da su, kamar yadda ya faru a Masar zamanin Abdul Nasir, lokacin da aka kaskantar da malamai, har ana wasan kwaikwayo, ana kwaikwayon su, ana izgiri da su ta hanyar wasan kwaikwayo, sai aka zubar da kiman malamai, sai ya kasance talakawa ba su labin da suke koyi da shi sai turawa, ta ɓangaren abinci da abin sha da karatu da komai. Sai ga mutum ya rayu a cikin matsala, ya mutu ya cika da matsala. Wa bi ilmihim, idan aka yi shakka kan iliminsu, cewa ai ra'ayi ne ba ilimi ba ne, suna neman shugabanci, suna neman kuɗi, ai ba wani abu ba ne, ai kaza ne, neman duniya ne. Mutum bai san zuciyanka ba, bai shiga ba, kuma ba zai iya shiga ma, amma zai zama maka alkali na gaibi, wanda kuma ba a wa mutum alkali akan niyyansa da abin da yake zuciyansa, sai dai abin da ya bayyana daga gare shi. To idan har ya kasance haka, an yi shakka kan malamai da ilimin su duka, wa adam ihtiramihim, da rashin mutunta su, da rashin daraja su, an wulaƙanta su, an kaskantar da su ta hanyar ghiba, ta hanyar annamimanci, ta hanyar izgili, ta hanyar sukhriya, ta hanyar na'urorin zamani, ta hanyar karyata iliminsu. To su waye ne manyan mutane kuma gobe? Malamai ba su da mutunci, an kawar da su. Shugabanni su ma ba su da wannan, an kawar da su. To waye kenan? Idan aka yi rikici da rigingimu da wancan, wajen wa za a je? To kaga duk wannan yana daga cikin ɗabi'an jahilai wanda ba san maslaha ta addini da kuma lahira ba. Wa izhari akhta'ihim inda al-abna, da bayyanar da kurakuran malamai wajen 'ya'ya, a bayyanar da, a karanta musu kurakuran malamai da kuskuren su, cewa su yi hattara da malamai, ba mutanen kirki ba ne, makwaɗaita ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, al'akhiri. Wannan mai zai jawo? Yace yusabbibu khataran aziman ala al-umma, wannan zai sabbaba hadari mai girman gaske ga al'umma. Ko kuma mutane daga cikin san zuciyar mutane kullum suna so malami ya faɗi abin da suke so, ko malami ya faɗi abin da zai biya musu buƙata. To duk wannan yana daga cikin hanyar ɓata malamai da kuma ainihin hana su faɗin gaskiya ke. Li'anna al-ilma yutalaqqa an tariqihim, saboda ilimi ana karɓansa ne ta hanyar malamai. Sai an ce su ba mutanen kirki ba, kenan ka zauna babu ilimi. Da an zauna babu ilimi to za a zama dabbobi kenan. Kamar yadda dabba ba ta da ilimi, sai a zauna babu ilimi, ci gaba da tabkawa, a lalata duniya, a rasa lahira. Wa shari'atu al-islamiyyatu tutalaqqa an tariqihim, malam ya ce shari'a ta musulunci ana karbanta ne ta hanyar malamai kawai, ba a karbanta ta hanyar masu kuɗi ko masu mulki. Malamai da za su karantar da shari'a ta musulunci. Wa yakunu bidhalika qad hadama ash-shari'ata al-islamiyya, idan kuma ya kasance malamai haka aka mu'amalance su, to zai kasance an rusa shari'a ta musulunci. Shari'a ta musulunci ta zama bata da tasiri, an rusa ta, bata da kima, saboda wanda zai karantar da ita bashi da kima. Malamai da ake nufi, ana nufin malaman shari'a, ba malaman makarantun boko ko abin da ya kama da wannan. Wayancan an tsara musu yadda za a ci mutunci su kuma sun yadda. Ɗalibi yana da dama ya kai ƙaran malami, ya rubuta takarda ya kai ƙaransa, an ci jarrabawa, ban ci jarrabawa ba, an zalunce ni. Ko kuma ɗalibai suna iya zanga-zanga kan malamai, su hana su sukuni, su hana su shiga makaranta saboda wani dalili, wata buƙata ta su. To shi an tsara masa yadda ga yadda za ci mutuncin ka, yace eh ya yadda, kuma da shi ake harka.
Amma malamin addini ba zai taɓa yarda da wannan ba. Duk malamin addinin da ya yi karatu mai kyau mai tsafta, ya wahala kan karatunsa, to yana da kishin karatunsa, ba zai taɓa yarda wato ai masa irin wannan ganganci da irin wannan tunanin zamani ba. Don a ainihin ladabin musulunci ba haka abin yake ba. Wa kadhalika al-ibnu indama yakbur, idan aka yi irin wannan tarbiyya, to da lokacin da yayi girma, sawfa yabhasu amman yatalaqqa al-ilma anhu, to zai nemi wanda zai karɓi ilimi a wajensa. Dole ne ya je makaranta ya samu malamin da zai karantar da shi, kuma malamin da an zubar da mutuncinsa, an ce ba kowa ba ne. Sai a ɗauki ɗabi'an da ba taka ba sai a manna maka, a ɗauki baƙaƙen ɗabi'u sai a ce kai ne da wannan ɗabi'a, alhali kuma wanda ya jefe ka da su shi ne yake da su. Ramatni bida'iha wan sallat, mutum ya jefe ka da cutansa sai ya ja baya sai ce kai ne kaza. Duk wannan yana daga cikin hanyar yaƙan addini ne. Saboda haka walan ya'khudha 'anil ulama, kenan ba zai karɓi ilimi daga wajen malamai ba kenan. Gashi yana da buƙatar neman ilimi, komai darajanka a duniya kana da buƙatar ilimin alwala da ilimin sallah da ilimin zamantakewa ta aure da ilimin kasuwa. Kana buƙatar fatawa, kana buƙatar ka karantar da kai, kana buƙatar ka nuna maka hanya kar ka zama dabba, musamman a wannan zamani. In baka da wani mataki na ilimin addini sai ka ga kawai tsarecinka ya bayyana fili, sai ga duk karatuka da kai na zamani ba za su iya kare ka ba. Walan ya'khudha 'anil ulama'i, ba zai iya karɓan ilimi daga wajen malamai ba, li'annahu shukkika fihim, saboda malamai an shakka a kansu, an jefa mutane shakka cikin zukatansu game da malamai. Wa fi ilmihim, kuma an yi shakka game da ilimin malamai ma, shi ma ba yadda da shi gaba ɗaya ba. Wa rubbama talaqqa min ulama'i dhalala, idan malaman kirki ba karɓi ilimi a wajen su ba, to zai karɓi ilimi daga wajen malaman bata, azzaliman malamai, malaman bata. Wa ashabil afkaril munharifa, ma abuta tunani karkatacce, ko ka same su mu'tazila, ko ka same su masu ainihin ra'ayin zamani, irin makarantu da aqidu na zamani. Fakana hada libin, sai ya kasance wannan ɗa shi karan kansa ya zama wasilata hadmin lil mujtama, ya zama tsanin rusa jama'a. Shi karan kansa ya zama tsani, saboda in ka shuka shi a anguwa, adadin mutanen da zai batar da su ba kaɗan ba. Saboda haka ya zama wasilata hadmin lil mujtama, ya zama tsanin rusa jama'a da miyagun ɗabi'unsa da reni da sauransu. Idan ya yi girma hankalinsa ya dawo, ba mamaki ya shiryu, to a lokacin kuma mutane sun gama gudunsa, ba za su zo kusa da shi ba, saboda ya ƙi su, su ma yanzu za su ƙi shi. Amma wulatul amri, a wannan dangane da malamai kenan. Amma abin da ya shafi shugabanni, fahimul ladina yasusuna al'umur, su ne suke siyasan al'amura, ma'ana su suke tafiyar da al'amura, su suke tafiyar da sha'ani, suke tafiyar da al'amura. Wa yuqimuna shari'ata, kuma su suke tsaida shari'a, ke tsaida shari'a ta musulunci. Wa yuhafizuna 'ala al-amn, kuma za su kare aminci. Wa tajtami'u alaihim as-sakina al-kalima, kuma su ne wato kamar da su ne suke kare ainihin aminci da zaman lafiya da ainihin dukiyan jama'a. To tajtami'u alaihim al-kalima, wato da su ne za a samu haɗin kai. Haɗin kai ba zai samu ba sai ta hanyar su, saboda su ne za su shiga nan su shiga nan su wahala, ba abin da ba za su samu kansu ciki ba. ولذا قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Allah ya kira mu da wannan aya. Sai ya kasance fa ulil amri humul ulama wal umara. Ulil amri a nan su ne malamai da shugabanni, su ne ulil amri a nan. Mala ya ce wa ya lal asaf shadid, ya ce abin takaici mai tsanani, an taqa'a fi majalisi ba'd al muslimin al ghibatu wan namimatu lil ulama wal umara. Yace yana daga cikin abin takaici, abin mamaki, a cikin majalisan muminai, majalisan musulmai, sai a aukar da giba, zagin mutum a bayansa da cin mutuncinsa.
Sai a ce ai kaza ne, ai kaza ne, alhali kuma su waɗannan da suke faɗin wannan abun sun fi malaman ƙazanta, wanda za su zauna su zagi malamai su ci mutuncinsu wajen mai nama, wajen mai shayi, dandali a waje, tabarma a falolinsu. To su karan kansu wanda suke wannan ba su da tsaftan da za su zagi wani, babu ma ƙazamai ma kamansu. Ku da ba ku san halal ba, ba ku san haram ba, ku san komai ba, kara zube, kal an'ami bal hum adall, kaman dabbobi ne, sun ma fi dabbobi ma illa. Sun ɗauki tunanin zamani da karatun zamani, karatun bature, sun ɗauke ta wai ilimi, alhali kuma ilimi ne a duniya ma ba ilimin addini ba. Da ita ba za ka fahimci komai addini ba. Ai suka ɗauki wannan ilimi ne suna zagin ba, ai malamai ne kaza, ai malamai. Kuma in sun tashi sai su haɗa malamai gaba ɗaya, ba za su bambanta ba, da na Allah da wanda ba na Allah ba, wanda suka yi laifin da ba su yi laifi ba, duk gaba ɗaya za ta tara a haɗa su. Za ku ji bayanai suna yawo, wasu suna cewa ai su da suna zuwa wajen shugaban ƙasa duk wata uku suna mitin da shugaban ƙasa, kuma an zo an wulaƙanta su, an rufe ɗakunansu, an wulaƙanta malamai kaza kaza ila akhiri. Lokacin da suke zuwa suna samun abin da suke so, ai ba su fito sun faɗa mutane a cikin kafafun watsa labaru ba ko? Amma yanzu da ta ɓace ta lalace musu, shine sun fita suna faɗin haka saboda jama'a su taya su, su goyi bayan su, su tausaya musu. Idan irin wayannan da za a zage su akan laifin da suka yi sai a zage su, amma wanda bai yi ban an tashi sai a haɗa gaba ɗaya, sai a ce malamai kaza ne, malamai kaza. Wannan akwai adalci? Kuma su waɗannan da suka je aka wulaƙanta su, me ya kai ku? Me yasa za ku je? Ku ba 'yan siyasa ba ne kamar da kuke cewa. Me ya kai ku? Abin da ya kai ku, littafin an ce ku zo ku karantar, an ce ku zo ku karantar da sunna ne? Ku zo ku karantar da Sahih Bukhari ko tafsirin Qur'ani, ko kuma ku zo ku karantar da aqida ko siran annabi, ko me za ku karantar? Menene na musulunci? Sai dai ku ba su shawarwari akan inganta mulkin su. Duk wannan shine la aqal wala akthar. Sai su ba da shawarwari, ranka daɗe, idan aka yi kaza ya fi kaza saboda security ƙasa, aka yi kaza ya fi kaza saboda kaza yan adawa. Wannan shine ai abin da zai yake kai su ai. Har ma wani wai kaman yayi kuka wai. To wayannan wa ya kai su? Wa ya kai ku wannan wuri? Wannan wajen malamai ne? Adatan akwai malamin da zai je wa'azi, tafsiri, ko an gayyace ko an neme ka? Ba wajen malamai ba ne. Saboda haka wayannan sun cancanci a tausaya musu? A'a, sun kai kansu wajen wulakanci, sun kai kansu wajen mazannis su, sun kai kansu wuraren da nan ne ake zaton matsala. Kuma bayan da suka kai kansu an wulaƙanta su, su suka ja ma kansu. Amma an tashi sai a ce dukkan malamai makwaɗaita ne. Kaga wannan akwai zalunci, wannan akwai bakin alhaki da mutum ya ɗauka. Wanda ya yi abu, a yi abu, a yi bayani a kansa. Wanda bai abu ba, bai abu ba, kar a tume shi da abin da bai yi ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yawwa, wayannan ba su cancanci tausayi ba ko goyon baya ba. Sun je neman kuɗi, neman duniya ne, kuma duniya ta tsinke a can. Wasu sun tsinke ta kawai, shikenan. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan namimati da annamimanci, na kalto magana daga nan zuwa can, daga can zuwa can, sai ka ji annamimanci da zalunci. Kuma idan mutum ya ƙi mutum, to ba zai tsaya ya adalci ba, gaba ɗaya ne zai ɓata mutum. Wannan ba tana da baƙaƙen ɗabi'u da mujtama muna kunshe da su. Sai mutum ya ɓata ka kakaf 100%, ba zai bar ma ko da ɗaya cikin ɗari ba, kaman baka da wani alheri, kaman Allah ya halicce ka baka da alhali. Kuma har kafiri yana da janibi na alheri, har kafiri da ba musulmi. To wannan mimati lil ulama'i, annamimanci ga malamai, wal umara, da kuma shugabanni, sai a ɓata su 100%. Wa izharil akhta'i wa ibraziha, bayyanar da kurakurai fili, sai a bayyanar da kurakurai, a ce malam wane ga kuskurensa, malam wane ga kuskurensa, malam wane ga kaza, alhaji wane ga kaza, shugaba wane kaza. Yanzu za ka ga dandalinmu, dandalin da mutane masu dandali da suke hira, galibi za ka same su haka, in ba malamai ba ta shugabanni. Kuma daga cikin harkan shugabanci akwai maganar siyasa, zagi wannan ga ajiye shi, zagi wannan ga ajiye shi, sai ka yi sallah, ka yi komai, ka raba ladanka ga waɗannan mutanen.
Al-Imam Malik rahimahullah yana aika mutane a gari cewa su je su duba cikin gari me ake faɗa a kansa. Idan aka je sai a zo ce wane ya zage ka, sun kaza sun zage ga abin da suka ce, sai ya saurari abin da aka zo da shi. Idan tabbas abin da suka faɗi tabbas haka yake, to shi ya san kanshi zai gyara, ko da an faɗa daga nan gaba ba zai ji zafi ba. Idan kuma ba haka ba, to ya tabbatar ya samu hanyar kafara, abin da zai yi da kansa ko abin da zai faɗi da kansa ma mamaki bai isa ba. Shi yasa Allah ya sa shi ya sa mutuncinsa a bakin mutane saboda ainihin ya samu kafara. Haka kuma yana jin abin da ake faɗa a kansa ba don komai, saboda idan zai yi magana cikin mutane ya yi magana cikin hikima. Misali, kai ne kana da labarin abin da ake faɗa a kanka a matsayinka na ɗan siyasa ko na malamin addini ko na shugaba ko dai wani mutum mai daraja mai kima cikin jama'a, sai ka ji abin da ake faɗa a kanka. To inda uzuri zai kai ka cikin mutane ka yi magana, to waɗannan maganganun da ake faɗa kanka za su ma za su zama maka ƙarin hankali. Za ka yi magana mai kyau mai ma'ana, ba don komai ba saboda ainihin waɗannan kalmomin da ake faɗa za su sa ka faɗi wani abu da kai niyya ba za ka faɗi ba, kuma ba za ka faɗin wani abu da kai niyya akasin wannan kenan. Amma kai da baka jin labari irin wanda suke jalla a manta da su, a yi watsi da su, ba abin da zai faru, kuma iya magana kenan, ba wani tanadi. Iya wannan magana kawai shi kenan, abu ya zo ya faru zai ce ashe shi bai kaza ba, ashe kaza ne. To idan baka jin abin da ake faɗa a kanka, baka da wannan jaranta, in ka ji an ɓata ka ko an yi wani abu ka, za ka rushe, za ka hankalinka zai tashi. To irin wannan in ba za ka taɓa yin magana cikaban mutane kai nasara ba. Misali, idan an zo ana so maganganu, ana tuhuman ka abin da baka sani ba, misali abin da baka yi ba, in ka zo za ka iya kawo maganan da za ta rusa wannan abin ba tare da sun san kai kaji ba. To akwai fa'idodi masu yawa. Bambanci tsakanin wawa da mai hankali. Mai hankali zai ji duk abin da ake faɗa a kan shi, kuma zai san me zai yi, me zai ce. Wawa kuma ba zai ji komai ba, kuma in yayi magana kuma zai ƙara wa matsala matsala. In dai baka jin komai, to ran da ka zo gaban mutane to zaka faɗi abin da ma ka tuhume ka da shi, zaka tabbatar. Kaga ya kamata ce ka kore ne, ka rusa, amma zaka tabbatar. Sai su ce ai mun gaya muku ai gaskiya ne, ai mun gaya muku ai gaskiya ne ai. Wani ne mutane suna tuhumansa da cewa kamar ya taɓa yin shaye-shaye, duk da cewa yana wa'azi da sauransu. To amma wata rana da ya zo karatu, shi da kansa ya tabbatar, shi da kansa ya tabbatar suna shaye-shaye, amma da kalma ba fili ba. Kaga baya ji kenan. Saboda haka ka zama kana da jaranta na kaji, ka ji magana komi nauyin ta, ka ji ta, za ta yi ma amfani, da mai kyau da mara kyau duk za su yi ma amfani. Amma inda baka da, idan har ya kasance baka da jaranta na ka ji magana, to ba za ka zama babban mutum ba, kuma ba za ka yi ba da labari mai ma'ana ba. Kullum kana nan matsayin ka na ƙaramin mutum. Yace walau nazara ahaduhum ila uyubi nafsihi, waɗannan da suke zagin malamai da shugabanni, a fito fili a yi zagi fili fa, yaƙi za a ce, ba wai zagi ba. Lokaci lokaci misali wani abu ya faru a ɗan wani abu ɗan bayani haka, wannan babu laifi. Amma yaƙi mutum, ka fuskanci mutum ka yaƙe shi a irin wannan zamani na rashin imani, ka fito fili ka tattara makamanka a yaƙe shi, a yi tsinuwa, a yi kaza ne, a yi mayan kaza, a yi kaza, wannan abu ai ba wani babi na addini ne yadda da wannan ba. Amma duk waɗannan abubuwa za ka ji su ne a bakin 'yan kabu-kabun malamai, wayannan 'yan kabu-kabu wanda su ba su yi karatu ba amma sun shahara, ƙasa ta san su amma ba su yi karatu ba. Gaskiyar lamari wannan ba su yi karatu ba. Sai ka ga mutum ya fito kawai ya cika da zage-zage da kin mutunci da cewa shi mutum ya gagara. Galibi galibi kamar yadda malamai magabata suka faɗi, duk mutumin da ya nuna ya gagara, yana aikin ganganci, yana nuna ya gagara, galibi yana mutuwa hannun mutane ne, galibi kashe shi ake yi, kowaye ne wa. Lokacin da Kwame Nkrumah, farkon shugaban Ghana, ya nuna wa Amerika reni ta maganganu a mitin da Afirka, idan an zo mitin yana magana matsayin kamar shi kaɗai ne jarumi, har da shugabannin Najeriya ma duk yare na su, na nuna cewa shi ne jarumin Afirka. A ƙarshe sun buge shi ko su buge shi ba? Sun buge shi.
Thomas Sankara, ga shugaban Faransa yana zaune kusa da shi, ya tashi yana jawabai na isa, na kaskantar da mutum. Kaga an buge shi, an buge shi da wanda yake na hannun damansa. Saboda haka wasu abubuwa ba su da kyau. Idan mutum yana shugabancin ƙasa sai aka samu ƙasa da yadda ake tsammani, me yasa aka samu? Ka kalli asbab. Ɗaya daga cikin sababi shine mu talakawa azzaluman cikinmu sun fuskanci wannan ma Allah da addu'o'i, addu'o'i kala-kala, sai da kai baka sani ba. In kai baka sani ba to alhamdulillah ba damuwa, amma wasu sun sani. Ana addu'o'i na neman bukatunsu a wajen shi saboda a wautar da shi ya samu biyan buƙata. Ga mu ma kanmu akwai halayenmu da ɗabi'unmu na rashin inganci, sai Allah ya kama mu da abubuwan nan gaba ɗaya kaf. Bukatunmu ne kaman gaba ɗaya ba su biya ba. To kaga sai a kalli abin gaba ɗaya. To amma a fito a zagi mutum, zagi na cin mutunci irin wannan abu, zagi ɗan kaza kaza, kai kaza ne, mayan kaza, ai dama kaza ne, ai wannan abu ai ba shi da fa'ida. Kai ka ce kana wa'azi kana so abubuwa, wannan abu yana da asali a wa'azi ne? A wani littafi yake? Shi yasa malamin da yake da ilimi sosai yaka zaka ga linzaminsa ya fi ƙarfi, ko da ya ɗan kuskure kaɗan zaka ga ba da yawa ba. Amma wayannan 'yan kabu kabu, in wani ya saki bakinsa, in ya saki bakinsa sai ka ɗauka kamar Iblis ne ya tare a bakinsa gaba. Saboda haka wannan zagi da ake ba kyau. Wannan ɓangare ɗaya da suke zage zage. Ɓangare na biyu akwai wani shi ma ya zagi wajen kare wanda yake so, yana zagi, ai Sayyidina Ali ma kaza kaza ma kaza ne, har ya kiyasa da Sayyidina Ali, ba mamaki kun gani, har ya zagi malam Bahaushe da malam Fulani, sai ya ambace su ya dan kaza kaza, malam Bahaushe kaza, malam Fulani, alhali shi ma yana cikin su. Ka duba wautan mu abin, na yi tafsiri wuri kaza, na yi tafsiri wuri kaza. To wannan malam Bahaushe da ka zage shi, kai kana cikin sa ko baka cikin sa? Sawa'a mun ce malam Bahaushe da ƙaramin ma'ana. Idan mun ce malam Bahaushe mai ƙaramin ma'ana shine mutumin da yake asali jini Bahaushe ne, ko kuma malam Bahaushe da ainihin da ma'anan duk wanda yake mazaunin arewa, kamar yadda ake tarifi a jami'a, idan an ce Bahaushe duk mazaunin arewa ne, saboda ko kai ba Bahaushe ba kana Hausa. Saboda ka inda wannan ma'ana kuma ka zagi wa kenan, ka ce kuma har da malam Bafulatani shi ma kaza kaza nashi. To ka alhali zai yi wuya ka shi wannan da ya mana magana zai yi wuya ya fita daga malam Bahaushe ko malam Fulani, zai yi wuya. To mai hikima cikin wannan? Kaga wancan yayi guluwu wajen zagi, wannan yayi guluwu wajen kariya. Shi yasa Imam Zahabi a cikin littafinsa, babban littafinsa, ko ɗaya daga cikin manyan littafai a babinsa, babban littafi ne, kusan shine littafi na biyu a wannan fanni bayan littafin Al-Mughni nashi na abin da ya shafi ilmin rijal. Yana da littafi sunan shi Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. A ciki yana cewa da ya zo magana kan 'yan Shi'a, shin za a karɓi hadisan 'yan Shi'a ko ba za a karɓa ba? Sai yake to maganganu dangane da kafa hujja da hadisan Shi'a da suke ruwaitowa kashi uku ne. Akwai malaman da suka hana gaba ɗaya, akwai malaman da suka halattar gaba ɗaya in banda maƙaryacin ɗan Shi'a wanda yake ƙage. Sai kuma akwai magana ta uku, akwai tafsili. Tafsili kuma shine za a karɓi hadisi na rafidi mai gaskiya, masanin abin da ake ciki, amma rafidin da yake bashi da gaskiya, ɗan biɗa wanda yake kira zuwa ga bid'ansa, ba za a karɓa ba. Daga nan sai biyo baya da maganganun manyan malamai irin su Imam Malik, Imam fulan fulan fulan, duk ya kawo maganganun su. Wannan mai sunan shi adalci irin na ilimi. Amma inda zaka bi zuciya zaka ce kawai ba za ka karɓi komai ba kawai. To amma duk da cewa magana ta gaskiya ita ce maganan farko, mutlaqan ba za a karɓi riwaya ta rafidi ba. Rafidi shine wanda yake zagin Sayyidina Abubakar da Umar, kuma yana kafirtar da su, kuma yana rena su, yana kaskantar da su. Shi kuma shi'a kuma kashi biyu.
Akwai shi'a da ma'anan rafidi, akwai kuma shi'a da ma'anan fifita wani akan wani tare da yadda da su dukansu. Misali kaman wani rawi ana ce masa Aban ibn Taghlib, irin su 'yan shi'a ne, amma kuma shi'a na fifita wani akan wani. Wani ya fifita Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar akan Sayyidina Abubakar, wani Sayyidina Usman, wani Sayyidina Ali. To wanda za a ce dan shi'a shine wanda ya fifita Sayyidina Ali akan su, amma tare da ya yarda da su. Kamar misali mutanen nan na Yaman wanda ake kiransu Az-Zaidiyya. To kaga wannan akwai adalci a ciki. Ta amma waɗannan, wannan ya kore falalan bawan Allah gaba ɗaya, wannan kuma ya tabbatar fiye da kima, har ma abin da ba a yi ba an ce yayi. Kaga wannan abin ba hankali a ciki, ba ilimi a ciki. Ko da kuke saurare, yana daga cikin tarbiyya irin waɗannan mutane ka tace. Inda kana zuwa makaranta kana fahimta wasu abubuwa, ka tace. Idan bawan Allah yana da wasu matsaloli, to waɗannan matsaloli, iya wannan matsaloli a yi masa hukunci. Sauran inda aka dace sai a ce ya dace wuri kaza. Amma tashi a tsine wa mutum irin wannan shekaru da Allah, mutumin da yake 80 ko ya kai 80 ko 81 ko nawa, ha, ko 79 ne. To wannan in ka faɗa masa kalma guda ba ka rusa ruhinsa ba. To mutane nawa suke zagin sa dare da rana? Ba mamaki sanadiyan haka Allah ya wanke shi, ba ku sani ba. Dan bayin Allah ne, sanadiyan haka sai Allah ya wanke shi. Mu shi ba za mu ɗauka cewa Allah ya jarrabe mu ba? Me yasa ba za mu yi wannan tunani ba? Kullum wani ne ya yi laifi, kai da ni da kowa, wani tsarki muke da shi da Allah ba zai jarrabe mu? To sanadiyan wannan zage-zagen, kaga yanzu mawdu'in mu kenan na karatu, al'ulama wal umara ko wannan umara duniya ne. To amma zai yi Allah ya tausaya musu, cin mutuncin da ake tausaya musu sai ya wanke su. Ranar mutuwa sai kai mamaki, sai kai nadama duk surutan da kai a baya. Dama babban raddi yana zuwa ranar mutuwa ne. Duk mutumin da ya cuce ka, ya zage ka, ya ci mutuncinka, sai Allah bai biya masa buƙata ba, sai ka samu kyakkyawan mutuwa, to ba mutumin da zai kuka kamar shi, ba mutumin da zai kuka ya ƙone a zuciyarsa kamar shi, saboda damuwansa na shekarun baya duk za ta tattaro ta zo masa lokaci guda. Ba wai yana son ka ba ne, a'a, takaici da damuwa da kuma yadda rayuwanka ta yi masa raddi, sai abin nan zai tattaru gaba ɗaya a zuciyarsa, sai ya zama masa wuta, sai ya zama gobara cikin wutan zuciyarsa, sai ta kuka. Saboda haka mu yi hattara. Wata ƙiyayya in baka iya ta ba, sai ta koma ta zama gobara ga rayuwanka. Wata soyayya ita ma in baka iya ta ba, ita ma sai ta zama maka bala'i wanda zai raka ka cikin rayuwanka gaba ɗaya. Allah ya sa mun dace. Saboda haka walau nazara ahaduhum ila uyubi nafsi, idan mutum ya kalli aibin kansa, mu da muke zagi, mu da muke zagin malamai, muna zagin shugabanni, muna zagin, inda za mu kalli aibin kanmu sai ka ga wani ma banza ne, bai ma iya sallah ba, wani bai iya sallah ba. Wata rana nan a wannan majalisi na ce 'yan siyasa mafi yawansu ba su iya sallah ba. Ina tashi wani ya tare ni, ya zance haka? Sai na ce masa gaskiya ne ai, kai ka iya sallah? Kai ɗin da nake ka iya sallah? Ba ka iya sallah ba. Saboda haka ba ka iya sallah ba. In ka iya sallah kan bayan sallah ba irin wannan sallah da ake sallan gado ne, sallan gani ne, ba sallan karatu ba ne. Saboda haka baka iya sallah ba. Gobe ma zan maimaita, yau ma gashi zan maimaita, ba su iya sallah ba. Suna zaman karatu da mu ne? Suna zaman karatu a wani wuri ne? Kuma cikin littafan da ake karatu na wani littafi suka sauke? Babu. To sun iya sallah kenan? Ba wai raka huɗu salamu alaikum ba, wannan wani ma har sallah ba na ce salamu alaikum, salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum. Allah ya samu dace. Wa akhta'iha, idan mun ce za mu kalli kurakuranmu da aibinmu, lafaqatil kathir mimma yaquluhu anhu, da ainihin kurakuran mutumin da yake zagin su za su fi da yawa daga cikin abin da yake faɗa a kansu, abin da yake faɗa a kan malamai da shugabanni. Da kurakuranka da za ka kalli kanka, kurakuranka sun fi abu mafi yawa, abubuwa da yawa da ka faɗi naka yafi da yawa.
Idan aibin su 40 da to naka 85. Wa kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ba da labari, ya ba mutane labarin duk abin da ya ji. In ka ga mutum duk abin da ya gani, duk abin da ya ji zai faɗa muku, to in ka bincike shi yana da matsaloli. Za ka same shi da siffan jahilci, za ka same shi da zuciyarsa ba kyau, baƙin zuciya, za ka same sa da nifaka, za ka same sa da illa sosai. Siffa ta kullum ka tona aibin wani wanda alherinsa ya fi rinjaye, alama ce wanda kai munafiki ne. Saboda munafikai ne suke da wannan, kullum wani ne ba shi da tsafta, ba shi da alheri, su kuma mutanen kirki. Malam ya ce wa ya asaf, ya ce abin mamaki sosai matuƙa, annal abna'a, lalle 'ya'yanmu, yajlisuna fi mithli hadhihi almajalis, sai su zauna irin wannan majalisai na zage-zage, majalisin abokai, majalisin siyasa, majalisin wancan makaryaci, majalisin alaji, ai ta masa kage, ai masa ƙarya saboda ya ji daɗi. Akwai wani wasan kwaikwayo da aka shirya kan alazai, irin alazai da suke so fadancin nan. To shine ana ziga shi, sai alhaji wallahi duk garin nan ba mai kuɗin ka, yana dariya fa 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 fa, yana dariya har yayi faɗi haka baya sai ya tashi. To kaga irin wannan mai amfanin sa. To in kafi mutane sau kuɗi ba haɗari ba ne? Ai ba wani alheri ba ne. Barayi idan sun tashi gidanka za su je, ba za su ji mu talakawa me yasa ba zo wajen mu ba? A su zo wajen mu mana, me za su samu? Yawwa, to kai an ce kafi kowa kuma ka ji daɗi, kaga barayi kuma sun ji labari. Allah ya kare. Irin waɗannan wurare sai ku tarbiyyantar da 'ya'yanku kar su zauna a ciki, har wuraren hiransu ka sa ido, kar a bari su je su lalata addininsu. Wa yatalaqawna hadha al-kalam bil qabul, kuma suna karɓan wannan magana da yadda cewa shugaba ne ba mutumin kirki ba gaskiya ne, shugaba ne ba mutumin kirki ba shi ma gaskiya ne, malam wane ba mutumin kirki ba gaskiya ne. Ba za a gani, ba za a tashi cewa wannan shugaban fa yana da alkhairai, ko da yana da matsala yana da alkhairai. A'a, gaba ɗaya ba mutumin kirki ba. Wa yakfuruna ala kurhi ulama'i wal umara, kuma za su yi girma akan kyaman malamai da kuma shugabanni. Yaro yana kiran malami ko babba shaidani ko wannan yaro ce wannan. Mutane dan suka tashi bata wani da su da 'ya'yansu da matansu duka, matan ga gidan biki suna bata mutum, 'ya'yansu suna zage-zage, su ma suna zage, sun ɗauka wannan hanya ce mai kyau, alhali kuma hanya ce da tsinuwanta zai koma muku. Idan ya koma kuma sai ku san yadda za ku yi. Saboda haka za su yi girma akan ƙin malamai da shugabanni, za su yi girma a siffan khawarij, wanda ba sa son gaskiya, ba sa son ma'abutan gaskiya, ma'abuta gaskiya. Idan har an koya ma yaro na zagin na gaba, yanzu kuma aka waye gari aka yana shaye-shaye, yayi abin da ya dace, abin da ya dace da shi ko bai yi ba? Yayi. Yawwa, ba mamaki zage-zagen nan da aka yi sai suka zama dalilin shaye-shaye. Kuma kana kallo ‘ya'yanka sun fi ƙarfinka. Wai mutum in yana ƙiyayya da wani sai ya cusa wa ‘ya'yansa wasu ma su taya shi ƙiyayya, matan su ma su cusa masu ma su taya su ƙiyayya, saboda samu a gama da wani. Kullum ka ji baƙaƙen kalmomi don ka faɗi ka ce baka da lafiya ka mutu. A'a, mai imani wannan baya samun sa, wannan baya kada mai imani. Gashi ma 'yan siyasa ma bai su faɗi ba, balle ma wannan. Allah ya samu gane. Wanda shine sirrin da yasa 'ya'yan mutane suna shaye-shaye, su je nan su faɗi nan, su yi aure nan, su yi rawa a can, su yi tsalle a can, ba dan komai ba saboda irin wannan bakar tarbiyya da iyayensu suka lakanta musu. Kuma wannan ma kaɗan ne, nan gaba tukun abubuwa za su lalace fiye da kima. Yanzu ma sun lalace da yawa, to amma nan gaba abun ya zai fi haka. Wannan kalama ce iyayen ma ba su da tarbiyya, zukatansu ba su da kyau, tunani ba su da kyau, kullum rayuwan kaidi da wanda yake kusa da kai, da wanda yake zama da kai, da wanda kuke sallah da shi, da wanda kuke kaza, zaman ka, zaman rayuwanka da mutane kullum kaidi da munafinci. Yaushe yayanka za su yi albarka? Kai baka da niyya mai kyau na ainihin 'ya'yan mutane su shiryu.
A kullum kaidi, ya za ka yi wa mutum munafinci, ya za ka yi wa mutum kaidi, kuma kai kana son naka ya gyaru. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Saboda haka lalacewan ba za ta tsaya kan iyayen ba, za ta wuce gaba, za ta lalata al'amura gaba ɗaya. Wa yakfuruna ala kurhi ulama'i wal umara, sai su yi girma kan kyaman wani. Wato sai kuma idan aka tashi kyaman wani, sai ya kawo laifin da wajen Allah ba laifi ba ne, wajen mutane ma ba laifi ba ne. Mun fahimta da kyau? Wajen Allah ba laifi ba, wajen mutane ba laifi ba, wajen kowa ma ba laifi ba ne, amma da shi za a bata ka. Misali kamar me kenan? Misali sai a ƙi mutum saboda wannan mutum baƙo ne, wanda ya sha faruwa fili a gaban ka zaka ji wannan. Abin da yasa ba na son wane saboda baƙo ne. Dan Allah wannan wajen Allah wani abu ne? Kuma ya dace a samu irin wannan tarbiyya a cikin addini ba, a da'ira ta sunna da ake karatu ta sunna, tarbiyya ta sunna, da'awa ta sunna, ya dace a samu irin wannan lafazi? Idan wani jahili yana da wannan tarbiyya, kai da kai karatu me za ka yi da wannan tarbiyya? Kuma wannan zai haɗa kai ko zai raba kai? Wanda ka ce masa haka zai ƙi ka ko zai so ka? Yaushe ne zai haɗa kai da kai? Ba zai haɗa kai ba. Kuma zai ɗauka kullum za ka iya faɗa masa wannan. To kaga abin takai. Wannan yana daga cikin baƙar tarbiyya da dole a yaƙa, ba za a tsallake wannan ba. Saboda idan baka gaya mutum ciwonsa ba, ba zai bari ba. Kuma in bai bari ba kuma za ku ci gaba da ƙone junanku, kuma ba za ku taɓa fahimtar juna ba. Ƙabilanci bai taɓa ɗaukaka wasu mutane ba. Ba al'umman da ƙabilanci ya ɗaukaka su a addini ko a duniya babu. Sai dai adalci, ai abin da ya dace, wanda shi ne. Lokacin da yaronka zai ce da wani shaiɗani kuma ya ce wannan, ai tarbiyya ta lalace ko? Wanda yaron ba zai taɓa yin albarka ba. Albarkar nan ba kai kaɗai da ake so ka sa wa 'ya'yanka ba. Duk wani mutum mutumin kirki ya kamata ya ce ya gansu ya ce Allah ya muku albarka. Amma idan wani zai gansu zai ce ai wayannan kaza ne, wayannan yara marasa kunya, wayannan ai kaza kaza ne, to kaga albarkan ta zama babu. An fahimta da kyau? To irin wannan tarbiyya mimma yusabbibul fitan, wannan yana sabbaba fitina, ka gani ko? Wannan yana sabbaba fitina. Karanta Qur'ani da karanta ainihin sunna ta Annabi da irin wannan majalisi da wannan ba zai taba kawo fitina ba. Ba zai kawo fitina ta baki ba, ba za a karantar da mutane su je su tsine wasu ba, kuma ba za ce su ɗau makami su je su kashe wasu, ko kuma ga wuta su je su kunna ta a gidajen mutane ba. Ba za a taɓa yin wannan tarbiyyar. Kullum za a ce kar ku yi mai kyau, kada ku yi mai kyau, kar ku yi kishiyansa. Al-ma'ruf wal munkar, kullum ku aikata al-ma'ruf kuma ku kame hannayenku da bakunanku da jikinku da komai daga ainihin al-munkar. Mun fahimta ko? To amma idan akwai wani da zai ce al-ma'ruf kar ku yi shi, ko kuma ya yi shiru, al-munkar kuma ku yi shi da ƙarfi. Idan wani rayuwarsa gaba ɗaya habaice habaice, zage zage, munafince muna da kaidi da ƙarya, ƙage fili da sauran abubuwa marasa asali, kukan ƙarya da sauransu, kaga wannan zai sababar da fitina, ba zai sababar da adalci ba. Shine ce mimma yusabbibul fitan, wannan yana daga abin da yake sababa fitina. Wat tabdi'i, da bid'o'i, sai ku bid'antar da junanku, ku bid'antar da junanku, wannan ya ce da wannan kai dan bid'a ne, wannan ya ce da wannan kai dan bid'a. Wat tafsiq, wannan ya fasikantar da wannan, wannan ya fasikantar da wannan, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Saboda haka idan kana harkan addini to ba a harkan garin wani ko wajen wani ko yankin wani ko zauren wani. Ba wannan shine abin da yake hammu. Abin da yake hammu shine addini, mai addini ya ce. An fahimta ko? Shi yasa Imam Zahabi a cikin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal, mujalladi na farko, shafi na 113, ya ce iz innama yadurru al-insana al-kadhib, abin da yake cutar da mutum shine ƙarya. Kai kayi laifi sai ka tura ma wani laifinka, kai ba mai laifi ba ne. Kullum kai mai gaskiya ne, kullum kai ne ka iya Magana ta gaskiya. Wal israru ala kasrati al khata, inji Imam Zahabi, ya ce mutum ya doge akan yawan kuskure. Yau kayi kuskure, gobe kayi kuskure, jibi kayi kuskure, kuma zaka ta maimaita kuskurenka. Kullum kuskure ne, kullum sai ka faɗa wa mutum kalma baka. Kalmar nan Qur'ani ya hana, addini ya hana, sunna ta hana, a rayuwa ma ba a son wannan kalma, sai mutum ya jefa wannan kalma. Wal israru ala kasratil khata, inji Imam Zahabi. Yace wat tajarri ala tadlis al batil, haka kuma mutum ya samu ƙarfin hali wajen shigar da ƙarya a cikin gaskiya, a shigar da son addini, a shigar da ainihin bara da roƙo da ƙarya da ƙage da zalunci da cin dukiyan jama'a da damfara da ainihin girmama mutane don kuɗinsu, sai a shigar da shi da sunan taimakon addini ko da sunan wa'azi ko da sunan huɗuba ko da sunan wani bayani na habaice habaice. Yace fa innahu khiyanatun wa jinaya, ya ce wannan abu ha'inci ne kuma babban laifi ne, jinaya wannan laifi ne, in ji al-imam zahabi. Saboda haka idan an ce tarbiyyan al'aulat, to ba ana nufin al'aulat ƙanana kawai ba, duk wanda ba shi da hankali yana daga cikin aulat. Duk fitinan ne yana daga cikin al'aulat. Duk mai neman duniya da addini, maciyin kuɗin jama'a, shi ma yana daga cikin aulat. Saboda haka tarbiyyar ta shafi duk wanda yake da waɗannan sifofi, ba wai aulad daban wani ba, wani ma aulad tunda baka da hankali me sunanka? Shi yasa ash-sha'ir ya ce fa inna saghiran lahu aqlun ma'a al-kubra wa inna kabiran laysa lahu aqlun ma'a as-sughra. Karami yana da hankali, babba ne, babba ba shi da hankali, ƙarami ne. Kuma haka abin yake, sai ka samu ɗan shekara 60 amma gabo sakare ba shi da hankali, baya iya yin komai sai abin da aka lakanta masa. Sai ka samu ɗan shekara 24 amma ya zauna ya tunani ya fito da shi, sai kawai sai kwamitin mitin sai da suke na'am kawai, mun yadda, mun yadda, na'am na'am, saboda basirar da Allah ya bashi. Wa rubbama kana hadha al-kalam alladhi yunqalu anhum aktharuhu kadhibun wa buhtanun bila hujjatin wala dalil. Mala ya ce mai yiwa irin wannan magana da ake nakalto maka game da shugabanni da ainihin malamai, a ce sun ce kaza, sun yi kaza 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 kaza, an nakalto maka, tsakaninka da su akwai nisa, ba za ka iya sani ba. To zai yi wa mafi yawa ƙarya ne da kuma ƙage, ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. Ba duk abin da ka gan shi a Facebook ko WhatsApp ko wani abu daban gaskiya ne ba, ba duk abin da ka gan shi NTA gaskiya ne ba, haka CNN, haka sauran kafafen watsa labarai, insul Arabiyya, Alhadath, Aljari, Jazira, ba duk abin da ka gani gaskiya ne ba. Wani lokaci sai a shirya su shirya abin da suke so sai su faɗi, kai kuma sai ka ɗauka matsayin hujja, ai wannan ba dalili ba. Yace yurawwijuhu a'da'ul Islam, makiya musulunci su ne za su yi tallata wannan sharrin. Yasa ku duba alheri ba cika yaɗa shi ba, ba amma yaɗa shi, amma ƙaramin sharri yanzu zai mamaye ko ina. Kun ji ba an ce kaza ba, ai kaza ba, kaza ba, kaza ba, ƙaramin abu sai ce kaza fa, sai a yada da ƙarfi a matsayin wani yaƙini ya zo. Wannan yana da kan kaidu shaitan ke. Yace wa ada'u hadhihi al-aqidatu as-safiya, makiya na wannan aqida lafiyayya, aqidatu ahlus sunna wal jama'a allati qamat alaiha hadhihi al-bilad al-islamiyya, wanda wannan aqida wannan ƙasa ta musulunci, ƙasar Saudiya ta musulunci, ta tsayu ne kan wannan aqida. Malai yana ishara zuwa ƙasar Saudiya. To mu ma Najeriya yanzu ai wannan aqida mu ma muna da ita. Ba in ka ga dama ba za ka bar Najeriya ba, amma za ka samu aqida ahlus sunna ka fahimce ta gaba ɗaya fiye da ma wanda ya je waje waje ya dawo ma. Saboda kai da kake nan baka da yunwa, baka da kuɗin makaranta, baka duk wannan babu. Wani wanda yake waje yana fama da yunwa da wajen kwanciya da rashin lafiya, ga bakunta, ga rashin kuɗi, ga rashin ingancin abinci da bai dace da shi ba, ga damuwa da tunaninsa kullum a tashe yake. Saboda haka abin da zai fahimta kaɗan ne in hankalinka ba a kwance yake ba. Allah ya sa mun dace. Yace wa yaqulu Shaykh Abdul Aziz ibn Baz, babban Shaykh Abdul Aziz ibn Baz Yace laysa min manhaj salaf at-tashhiri bi uyubil wula. Yace baya daga cikin manhaja, hanya ta magabata, shine yada aibin shugabanni, musamman shugabanni na kirki na addini ko waɗanda suke da ainihin hidima da suka yi wa addini, a yada aibinsu. Wa zakara dhalika ala al-manabir. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz ya ambata wannan akan minbari fa, ba wai a falonsa ba ne, akan minbari ya aibata wannan, li'anna dhalika yufdi ila al-inqilabat, saboda zagin shugabanni da dasa kiyayyansu a zakatan yara da mutanen da za su biyo baya, wannan zai kai zuwa ga ainihin juyin mulki, inqilab, ko kuma tsigewan mutum, kamar yadda kuka ji kwanaki wasu sun yi yunkuri ko za su tsige shugabansu, ko shugabansu ne ma za su tsige shi, ko yana shi ana kayya kayya ka za su za ku gani ba za su iya tsige shi ba, nihaiyar ba za su iya ba. Yaushe suka yi haka? Su sun fi shi tsarki ne? Su suna azumin Litinin da Alhamis ne? Ko ma suna yi ma ba su isa ba, ba za su tsige shi ba. Tun da abin mun fada ciki, to kawai dai a tafi haka, a yi addu'a Allah ya raba mu lafiya. Yawwa, shine wannan, shine yafi kawai. In an ce za a tsige, fitinan da za ta biyo baya ba wanda ya sai ya tare ta. Su suna da kuɗi, suna da ticket, suna da passport, za su gudu sama za su yi, kuma za su bar Najeriya gaba ɗaya, ba wanda zai tare su. To mu ina za mu gudu? To wannan shine amsa. Yace wa adam as-sam'i wa ta'ati fil ma'ruf, kuma mutane ba za su ji su ba, ba za su yi musu biyayya ba cikin alheri. Saboda mai? Saboda an bata su. Wa yafdi ila al-khuruj alladhi yadurru wa la yanfa, kuma wannan at-tashhir zai kai zuwa ga ainihin yin khuruji, tawaye, wanda zai cutar ba zai amfanar ba. Walakin at-tariqata al-muttaba'a 'inda salaf, amma hanyar da ake bi wajen magabata shine nasihatu fi ma bainahum wa bain sultan, shine nasiha tsakaninsu da ainihin shugabanni. Inda shugaba ne to kai masa nasiha tsakanin ka da shi. Babban misali, Malam Bakar Gumi yana yin haka. Wa baina wal kitabati ilayhi, ko kuma a rubuta masa wasiƙa, muna ba da shawara cikin ladabi kaza kaza. Aw al ittisal bil ulama, ko kuma mutum ya je ya samu malamai alladhina yattasiluna bihi, wanda suke da hanya zuwa ga wannan shugaba, ba irin wanda suka je aka rufe musu dakunan su ba. Wayannan sun je ne don biyan bukatun su, inda sun je musulunci su faɗa mana me suka tattauna da shi. Duk wata 3 muna mitin da shugaban kasa, duk wata 3. To me kuke faɗa wata 3 nan? Kenan an yi shekaru suna mitin a sirrance, kun taɓa ji? Sai da abin ya ɓaci ne aka bayyana. To wata 3 nan da kuke tattauna, me kuka tattauna? Kuma shin abin ya shafi musulunci ko bai shafi musulunci ba? Kuma ya abubuwan da suke faruwa, kuma ana mitin kuma abubuwan suke faruwa. Ta kaji abin kenan. Ko da aka yi bayani, wani bawan Allah wai yayi nasiha, har an ce ai an ce la hawla wala quwwata illa billah. Wai wani bawan Allah yayi nasiha, ina bayani ne a matsayin kun sani ne, shi yasa ina yayyankowa. Wai da wani bawan Allah yayi nasiha, sai wanda abin ya shafa sai ya ce la hawla wala quwwata illa billah. To amma abin da aka yi nasiha kansa nafa ba addini ba ne, ba addini ba ne. Kamar idan kun ji bayanin ko ba mu ji maganar sunna ko Qur'ani ko ayi ma addini kaza, babu, ba wannan ba ne. Sai da arziki ya yanke aka kulle ƙofa. Ai su wanda suka wulaƙanta su, su ba sun san cewa tafiyan su ɗaya ne wajen neman arziki yayi. Ko kun zo nema, su ma sun zo nema, to su sun fi ƙarfin ku, su suna da ƙarfi, ko kuma kawai jama'a ba ku da ƙarfi, sai suka kore su kawai. In ba haka ba, za ka je wannan wuri ka yi menene? Me zai kai ka? Malamin Allah, malamin addini, ka je wannan wuri in ba kun tsunduba cikin duniya ba, kun ci amana ba, manya-manyan riguna, ha, manya-manyan motoci da wancan, ba wancan haramun mutlaqan ba ne. Amma idan kuna da manyan riguna da motoci da wancan, me zai kai ku kuma in ba neman duniya ba? Kana da gida, kana da arziki, kana da komai, kana karantar da addini, sai ka je wani wuri kuma a wulaƙanta ka, bayan kana dan abin da ke da shi, me yasa ba zai riƙe ka ba? Kun fahimta da kyau?
Saboda haka kar wani ya taya su damuwa ko bakin ciki wani abu haka. Kasuwanci ne bai yi, abun ya faɗi ne kawai. Aw al-ittisal bil ulama, sai a samu malamai alladhina yattasiluna bihi, waɗanda suke ittisali da wannan shugaba, hatta yuwajjaha ila alkhairi, har a fuskantar da shi zuwa ga alheri. Mai girma kaza, shugaba kaza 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 kaza, kuma ga dalilinsa, gashi gashi, zai ga amfaninsa. Ba wai nasiha ma mujarrada ba. Kai a shawaranka kana gani ayi kaza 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 saboda dalili kaza kaza na addini, dalili kaza na rayuwa, dalili kaza na hankali. Kuma wannan bai idan an yi shiga amfaninsa, ga alherinsa, ga alherinsa gare ka, ga alherinsa ga al'ummanka, babu laifi haka. Kuma ba tare da wani an ɗan gaje wani kuɗin sallama ba. A ka'ida duk mutumin da ya je can sama akwai abin da ya kamata a bashi, ba zai fito haka kawai ba ko? Wanda abu nawa ne, nawa ne ake bayarwa? Ko ma mene nawa ne yana da kauri ko? Girmansa irin girman gidan ko? Saboda babban gida ne kuma dole a yi babban sallama ko? Wannan nasiha ne wannan? Wannan ba nasiha ba ne wannan, wannan kasuwanci ne. Yace wa laqad kana manhaju salaf عدم الإنكار العلني والتشهير بأخطاء ولاة الأمر أمام الناس. Yace ya kasance manhaja ta salaf magabata rashin inkari alani a bayyane, wa tashhir la yada kurakuran shugabanni a gaban mutane, sai ya zama daidan, ya zama ɗabi'ar mutum kullum kullum. Sai ka ga mawdu'i, sai mutum ya ɗan karatu layi kaɗan sai ya shiga kawai zage-zage kawai, a faɗi wannan, a faɗi wannan, ayi wannan kaza, ayi wannan, ayi wasu maganganu ba su da amfani, ba su da ainihin fa'ida ga mutane ma. Saboda haka sai ga mutum ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, shi kansa ma bai san inda ya taso kuma inda zai tafi ba. Saboda mai? Saboda wanda ya ce amaman nasa, gaban mutane, a keta alfarman mutum, kaskantar da mutum gaban mutane, ba shi da kyau haka. Shi wannan shugaba da kace, kowane irin shugaba, kowaye ne ma, ran da ba shi wani zai zo fa, zai yi ma kai da kake zagi ma zai yi kai ne ka zo ko? Shi wannan shugaban ya kawo, to kai ka zo ka hau kan shi, to kaga jiya kana tare da mu muna zage-zage da kai, to yanzu kuma kai ne ka zama maulu'in zagi, to za ka ba mu izini mu yi zagi ko kuma kar a yi zagi ne? Ta kaga abin kenan. Saboda haka idan muka bi ka'ida za mu fi samun nasara. Yace li yufdi dhalika ila al-mafasid al-azima, wannan zai kai zuwa ga barna mai girma, wal khuruj alaihim, kuma zai kai mu zuwa ga mu shugabanni tawaye da kuma mu rusa musu kima. Gobe kuma muna bukatan su su yi hukunci tsakanin mu, su yi mana adalci, su yi mana hanya, su ba mu ruwa, su taimaka mana, abin da ya fi ƙarfin mu mu kai musu. Kaga duk wannan za mu je wajen su ne, gashi kuma a gefe kuma mun tsine musu, mun zazzage su abubuwa, wasu kurakurai, wasu abubuwa dole su ba da haushi. Shugaba ba masumi ba ne, zai iya yin kuskure kamar yadda za mu karanta gaba. Amma kar ya zama zagin shugabanni shine ɗabi'anka, shine kullum in dai ka farka da safe ka ci abinci ka ga gari, to ka ci gaba kenan. Sai can kuma ƙarfe 10 za ka yi bacci kuma shi kenan. Sai in ka yi bacci kuma ka tafi ba, in kuma haɗuwa can ba ya za ka yi? وقد قيل لأسامة ابن زيد, أنت سيدنا أسامة ابن زيد رضي الله عنهما: ألا تدخل على عثمان؟ Shin ba za ka shiga wajen Sayyidina Usman ka yi masa nasiha, ka buɗe masa wuta ba, ka je ka yi masa tsagairanci ba? Litukallimahu, ka yi magana da shi, saboda Usman ya yi kuskure, ka je ka daidaita shi akan hanya. Qala atarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum? Yanzu kun ɗauka cewa duk lokacin da ni ba zan taɓa magana da shi ba sai na zo na gaya muku? In dai har na yi magana da shi sai na zo na gaya muku kafin ku ɗauka cewa ni mai nasiha ne gare shi? Mun fahimta ai ko? Galibin ma haka muka ɗauka. In dai ba za ka fito fili kai magana kan shugaba ba, to kai ba mai nasiha ba ne, kana yi ƙarƙashin ƙasa ce kai matsoraci ne. Amma shi da wanda ya ce kai matsoraci ne, za a ɗauke shi kan kujera ya yi wa'azi minti 10, da babu matsoraci kamar shi. Zai yi karkarwa, zai yi tsoro, hankali zai tashi, abin ba mai sauƙi ba ne. Misali kai da kake so a yi zage-zage a zahiri, to kai ka zo ka yi, ga mumbari, ga spiku, ga komai, bismillah, zo ka taba kai ma ko da minti 10 ne, sai ga abin ma gashi nan kawai kawai abin ba zai yiwu ba.
Yace wallahi laqad kallamtuhu fi ma baini wa baina. Yace na rantse da Allah na yi magana da shi tsakanina da shi. Ma duna an aftatiha amran la uhibbu an akuna awwala man fatahahu. Yace ba tare da na buɗe wani al'amari da ba zan taɓa so a ce in kasance ni ne farkon mutumin da ya buɗe ba, shine me kenan? Tawaye. Qala al-qadi Iyad, malam al-qadi Iyad sai ya ce, kai abun yana da tsawo ma, amsan tana da tsawo, to za mu tsaya kan wannan gobe insha Allah sai mu ci gaba daga inda al-qadi Iyad zai ba da amsa kan magana insha Allah. Assalamu